Da haka tunaninsu ya zama kuskure. Wa atharu hadha al-khata tadyi'u mu'taqad as-salaf ruwaidan ruwaidan liyahilla makanaha al-i'tiqadat al-bid'iyya wa ihlal ash-shirk مكان التوحيد. وبعد هذا كله لقائل أن ينادي: قد أبنت الأخطاء في تشخيص داء أمتنا، فما التشخيص الصحيح المبني على كتاب ربنا وصحيح سنة نبينا صلى الله عليه وسلم على فهم سلف الأمة؟ To yanzu malam ka ce mana duk wa'annan tunanan kuskure ne, to me daidai kuma? Daidai shine an yuqal tawatarat al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya fi anna al-masa'ib allati tanzilu bil ibad بسبب ذنوبهم. قال تعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. To illar kenan da wajen mu take. Raunin da muke da shi a yau, sabanin da muke da shi a yau, rikicin da ke faruwa a cikinmu a yau, duk abin da ya faru ko ya farar da wa'annan abubuwa ɗin gaba ɗai daga wajenmu ne. Kun san abin da ya faru a Uhud. Karan farko musulmi suka ci nasara kan kafirai, karo na biyu aka ci nasara a kansu. Cin nasara kan musulmi a karo na biyu ya damar da musulmi har suka zo suna cewa wai dan me Allah ya musu haka ne? Sai Allah ce a gaya musu ko kuka ja. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min inda anfusikum. Da haka matsalar mu, raunin mu a yau, mu muka ja shi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الجواب الصحيح: وحيث ظهر الكفار فإنما ذلك لذنوب المسلمين التي أوجبت نقص إيمانهم، ثم إذا تابوا بتكميل إيمانهم نصرهم الله، كما قال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. وأما قوله تعالى: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا، فالمراد انتفاء السبيل عن أهل الإيمان الكامل، فإن ضعف الإيمان صار لعدوهم عليهم من السبيل بحسب ما نقص من إيمانهم. وبهذا تعلم أن التشخيص الصحيح وسبيل الخلاص هو اتباع منهج السلف الصالح عقيدة وعبادة ومنهجا وسلوكا. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce matsalar raunin musulmi tana cikin wannan aya, cewa mu ne imanin mu yayi rauni, shi yasa kafirai suka rinjaye mu, shi yasa kanmu ya rabu, shi yasa muka samu saɓani, shi yasa muke ta rigingimu, shi yasa muka tarwatse. Amma idan imani ya zo ya inganta ya ƙarfafa, to sai Allah ya taimake mu. Kuma cewa da Allah yi ba zai taimaki ko ba zai ba kafirai dama akan musulmi ba. Ana magana ne akan musulmi kammalallu, muminai ingantattu masu inganci imani. Da haka yan uwa, matsalar musulmi a yau ba abin da zai magance ta sai ya dawo matafarkin magabata ta ɓangaren aƙida, ibada, manhaji da suluki. Aƙidan mu ta zama irin aƙidar magabata, aƙidar farko wadda annabi gina mutane a kai. Ibadan mu gaba ɗayanta ta zama irin tasu, da su suka gani da idanunsu da manzo Allah ya yi suka koya, suka yi yadda ya yi, ya kuma ce masu kun yi daidai. Sannan manhajin kira, yin da'awa da karantarwa da koyarwa dole kasance akan tafarkinsu, don duk ilimin za ka karantar da sunan addini su suka fara karantar da shi, to ka bi tafarki irin nasu. Sannan tarbiyya da suluki ya zama irin nasu. To wannan shine tafarkin tsira. In ba shi aka bi ba, to za ta faɗi tashi ne kawai, kuma ba za a tafi ko'ina ba, kuma ba za a yi komai ba, za a ƙare kan hayaniya da surutu. Wa'annan su wuce, wasu zo su biyo bayansu, wayancan ba su yi komai ba, su ma wa'annan ba za su yi komai ba. Amma bin tafarkin magabata shine mafita, domin mun ga su magabatan sun samu mafita.
Misali, ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya zo a Makka ya ta fama, Allah ya taimake shi, ya ba shi nasara, har makiya sun tabbatar Annabi ya ci nasara. Sannan ku dubi sahabbansu da ya tarbiyyantar, ya ilmantar, ku dubi suka ci nasara. Dubi gwamnatin, dubi khalifanci Abubakar radiyallahu an cikin shekara 2 da wata 6. Dubi khalifancin Umar cikin shekara 10. Dubi khalifancin Uthman cikin shekara 12. Dubi khalifancin Ali bin Abi Talib cikin shekara 6. Ka ga yadda suka samu nasara kan makiya, kuma kan musulmi ya haɗu, duk da ɗan rikicin da aka samu bayan kashe Uthman bin Affan, daga nan har abin da ya ta biyo baya har lokacin da aka kashe Ali bin Abi Talib. Duk da dai wannan kuwa da saitara da girma da ɗaukaka na musulmi ne, duk da rikicin da aka samu. To raunin da musulmi suke da shi a yau, saɓan da suke da shi a yau, ba abin da zai warware shi sai koma matafarkin wayancan mutane magabata, wanda su Allah ya zaɓa a mataki na farko, suka ƙarfafa wannan addini, suka ɗaga shi, kuma Allah ya ƙarfafa su ya ɗaga su da wannan addini. To tafarkin su shi kaɗai zai zama hanyar tsira. To su wane ne salaf? Me ce salafiyya ta ɓangaren luga da harshen Larabci da lokaci? Wannan mun riga mun yi shi da safe, ba buƙatar sake maimaita shi. Da abin da zan faɗa ko in karanta shi, zan karanta shi da Larabci kawai. Wa hadhihi kalimatu min haythu al-lugha tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bil ilmi wal iman wal fadl wal ihsan. Qala Ibn Manzur fi Lisan al-Arab: والسلف أيضا من تقدمك من آبائك وذوي قرابتك الذين هم فوقك في السن والفضل، ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين سلف الصالح. قلت: ومنه قول رسول الله صلى الله عليه وسلم لابنته فاطمة الزهراء رضي الله عنها: إنه نعم السلف أنا لك. خرجه مسلم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله لابنته زينب رضي الله عنها عندما توفيت: الحقي بسلفنا الصالح عثمان بن مظعون. أخرجه أحمد وصححه أحمد شاكر وأعله الألباني بعلي بن زيد بن جدعان. وأما اصطلاحا فهو وصف لازم يختص عند الإطلاق بالصحابة رضي الله عنهم ويشاركهم فيه غيرهم تبعا واتباعا. Wannan shi ne ma'anar salaf, cewa wanda ya gabata. Sannan kuma a shari'a ana nufin sahabbai da wanda suka biyo bansu da kyautatawa. Qala Qalshani fi tahrir al-maqala min sharh ar-risala: as-salaf as-salih huwa الصدر الأول الراسخون في العلم المهتدون بهدي النبي صلى الله عليه وسلم الحافظون لسنته، اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه وانتخبهم لإقامة دينه ورضيهم أئمة الأمة، وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده، وأفرغوا في نصح الأمة ونفعها، وبذلوا في مرضاة الله أنفسهم. Abinda Qalshani ya faɗa kenan game da salaf a cikin sharhin risala. وقد أذن الله تعالى في كتابه بقول محمد رسول الله، وقد أثنى الله عليهم بقوله في كتابه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم المفلحون. وذكر تعالى فيها المهاجرين والأنصار، ثم مدح أتباعهم ورضي ذلك ممن جاءوا بعدهم. Sannan Allah ya yabe su wurare da yawa a cikin Alkur'ani, daga cikin akwai ina ayoyi da kuka ji. Sannan kuma Allah ya faɗi haɗarin saɓa masu. Dole ne a bi tafarkinsu ta kowane ɓangare, a ɓangaren aƙida, ibada, siyasa, wa'azi, jihadi, kira, duk da koyarwa, duk wani abu na rayuwa dole ne a bi tafarkinsu domin a samu tsira. Domin su ne manzo Allah sallallahu alaihi ce mafifitan mutane, su ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna cewa tafarkinsu shine kan daidai. Da ya ce al'umma za ta dare gida 73, sai ce wanda akan daidai su ne wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Sannan kuma Su ne manzo Allah sallallahu alaihi za su dore kan gaskiya, mabiya tafarkin su su za su dore kan gaskiya. Duk wanda zai tozarta su ko ya saba masu ba zai cuta masu ba. Sannan dan mene muke cewa wannan tafarki shi kaɗai ne daidai? Domin Allah ne tabbatar da haka. Allah ya ce wasabiquna al-awwalu, sannan kuma ya ce kuntum khayra ummatin. Gaya mani, da Allah ya saukar da wannan aya ya ce kuntum khayra ummatin, su ake nufi a lokacin? Sahabbai. Haka da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, da su Allah yake? Ashe bin tafarki wannan ba shine tsira ba? Ya ce su ne fiyayyun al'umma, ya ce su ne zababbu. Sannan kuma ga abin da manzo Allah ya ce khairun nasu qarni game da su. Sannan kuma ga abin da Allah ya faɗa game da saba masu. Sannan Allah kuma ya zo ya ce wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Dan girman Allah ga ya mani, da Allah ce huwa maulakum, da su yake? Da sahabbai yake. Ya ma ce wa atasimu billahi, al-khitab muwajjahun liman? Lis-sahaba. Sannan ya ce huwa maulakum, da su yake? Sahabbai. Yace shine majibincin al'amarinku, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sannan da Allah ya ce waja'alna lil muttaqina imama, so suka fecenta da wannan ayat? Sahabbai. Sannan kuma Allah ya ce wakadhalika ja'alnakum wa kadhalika waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Suka fita cewa da wannan ayar? Sahabbai. Sannan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashabi amanatu li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adu. Wannan bai sai nuna matsayin sahabbai da cewa bin tafarkin su shine tsira ba? Ya ce su ne aminci ga al'umma ta. In suka suka wuce, to abinda aka yi wa al'umma sa alƙawli zai zo musu na halaka. In ko suna nan, to za a samu ɗaukaka da tsira da tsaro da ɗorewa da cin nasara. To haka bayan mutuwarsu, in aka ɗore kan tafarkinsu, to wannan tsaron da ɗaukakar da ci gaba kuma yana tare da mutane. Shi yasa Malam Abubakar Gumi yake karanta ayan nan da Allah ke cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, akan hujjar cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. To haka zama lafiya ga musulmi shine bin tafarkin magabata, domin su kaɗai za a bi tafarkin su a gane manufofin Allah a cikin Alkur'ani. Su kaɗai za a bi tafarkin su a gane maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bin tafarkin su shine tsira. Duk aka saba masu, to an kauce, an kuma fada cikin hadari. An nuna man lokaci, da haka zan rufe da wannan magana na fara da ita ta mai risala da ke cewa wata ba'u sabilil mu'mini. Lokacin na rubuta wannan fefa, wani ya ganta sai ya ce mana, Allah gafarta malam, wai risalar da muke da ita? Na ce ƙwarai, risalar da kuke da ita, risalar ta gida wadda ka sani ka karanta a zaure, a cikinta wannan magana take. Da shi bai taɓa tsammanin cewa akwai magana cewa bin tabarkin salaf shine tsira a cikin risala. Ya je ya ɗauki risala sai ya duba, bai gani ba. Ya dawo, shi Allah gata ma na duba ban ce na ka duba. Ya ce ka wuri kaza. Shi ba nan ba ne, babin ƙarshe a cikin risala. Da haka annan sai nake cewa a cikin babin ƙarshe na mai risala ga abin da yake faɗi. Na cewa akhtimu hadin risala bi qawli ibn Abi Zaid al-Qayrawani al-mutawaffa sanata 86 wa 300 fi akhir risalatihi al-mashhura wattiba'u sabil al-mu'minin. Yace da bin tafarkin magabata, wato bin tafarkin mu'minai. Yayi iktibasin cewar Allah wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. To shi ya ce to da bin tafarkin nasu, wa khairul quruni min khairi ummatin ukhrijat lin nas, da kuma fiyayyun tsaraku waɗanda su ne zaɓaɓɓun al'umma waɗanda aka fitar, aka fifita, aka ɗaga su a cikin mutane. Yana ishara zuwa ga cewa Allah kuntum khairu ummati. Sai ce to min tabarkin nasu najatu, akwai tsira.
Fa fil mafza'i ila dhalika al-ismatu, ya ce akwai isma idan aka yi faza zuwa gare su. Duk lokacin da aka tashi aka je wajen su, to za a samu kariya. Matsala aƙida ce ko ibada ko manhaji ko suluki ko siyasa ko da'awa, in dai aka bi tafarkin nasu, to za a samu isma. Domin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam bi majmu'iha ma'suma ce. Ɗaiɗaiku ne babu wani ma'sumi in ba manzo ba, amma al'umma gaba ɗaya ma'suma ce. To da aka bi tafarkin za a samu isma, domin su ne al'ummar farko da Allah ya yarda da su. Wa fi ittiba'i salafi salihi najatun wa humul qudwatu fi ta'wil ma ta'awwaluhu. A kuma cikin bin tafarkin magabata na gari akwai tsira, domin su ne abubuwan koyi a cikin duk wata fasara da suka yi. Duk wata fasara da suka yi, su ne abubuwan koyi. Shi za kuke ganin har yau ɗan bid'a baya ɗauko tafsiri bil ma'athur ya karanta, sai da tafsiri da dubaru da falsafa da wayo, a ja baki kawai a fasara aya a wuce. Ba za a dangana fassara ga wani magabaci ba. Ba za a ce Abdullahi bin Abbas ya ce ba, ba za a ce Abdullahi bin Umar ya ce ba, ba za a ce Umar ko Abubakar ko Uthman ko Ali ya ce ba. Har tafsiri ya kare, watan azumi ya kare, har ma a yi sauka, ba a dangana fassara wata aya ba zuwa ga wani magabaci ba. Yasa kurakuran suka yi yawa. To shine mai risala ke cewa wahumul qudwatu, su ne abin koyi fi ta'awil ma ta'awwalu, cikin duk fasarar da suka yi, wastikhrajin mastanbatu, da kuma bin istinbadin da suka yi suka fitar a cikin Alkur'ani. Duk abin da suka faɗa, suka yi fasara, suka tabbatar, to shine daidai. Wata rana wani ya zace mu Umar, ni ina ganin wanda ya sha giya bai da wani laifi. Yace saboda me? Yace Allah ya ce laysa alal ladina amanu junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu thumma taqaw wa amanu. Sai Allah ya ce wanda suka sha giya ba su da laifi. Ga cikin baki cikin Qur'ani. Umar ya ce masa ko kusa. Wannan aya tana magana ne akan musulmi da suka mutu kafin haramcin giya. Da haramcin giya ya zo, sai danginsu suka zo suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, gashi an haramta giya, kuma mu dangin sun mutu suna shan giya, ya makomarsu? Sai wani aya ta sauka. Ga ya mana in ba sahabi ba sai baka wannan tarihi. To shi yasa mai risala ke cewa su ne abubuwan koyi a cikin fasarar da suka yi ko istinbadin da suka yi. Wa idha ikhtalafu fil furu'i wal hawadisi, in kuma suka yi saɓani a cikin furu'a da kuma abubuwan da suke faruwa daga baya, lam yukhraj an jama'atihim, to ba ficewa daga cikin jama'arsu. Wato kai baka iya zuwa da wani ƙauli sama da ƙaululukansu, a ce ga ƙaƙwalu ɗin sahaba ga wata matsala, kai kuma ka ƙara wani ƙauli na daban. A'a, tsaya ga abin da suka faɗa. Shi sa wani malami ya ce ni wallahi ina mamaki ka ji ana maganar fikihu ba a kama sunayen sahabban Annabi. Ya ce ina mamaki yadda mutane suka mayar da sahabban Annabi baya wajen maganar fikihu. Sai ka ji ana maganar mazhaban Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, ga abin da Abu Hanifa ya ce, ga abin da Imam Malik ya ce, ga abin da Imam Shafi'i ya ce, ga abin da Imam Muhammad bin Hanbal ya ce. Ya ce amma duk sai a zo a manta da sahabbai. Alhali ko ba wani ƙauli a cikin furu'a, ba wani ƙauli a fikihu face sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai magana kan shi. To amma at-ta'assubul madhhabi, ta'assubancin madhhaba, sai ya mantar da mutane maganganun sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhali ga sunan zube, je ka ɗauki Musannaf na Abdurrazzaq, ɗauki Musannaf na Ibn Abi Shayba, ka ga masail fiqhiyya da Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai suka ba da fatawa akan su, suka yi manganu akan su, wanda suka ruwaito suka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane sai su daina ɗaukar wa'annan maganganu, su daina magana, su daina cirato maganganun sabon Annabi. To shine mai risala ke faɗa, yake cewa wa idha ikhtalafu, idan sahabbai suka yi saɓani fil furu'i, a cikin furu'a. Me furu'a? Fikihu. Wal hawadith, Suka yi saɓani akan abubuwan da suke faruwa, suke tasowa daga baya, suka yi hukunci a kansu, lam yukhraj an jama'atihim, ba za a fice daga jama'arsu ba, dole za a tsaya kan abin da suka faɗa. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Jazakumullahu khairan. Mala haka ya rande. Na ji ba dira ne kawai sai sauka.
Ai saka kenan.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wato malam shi ya sharɗanta cewa suna son a takaita ƙwarai da gaske don za su je su dan huta. Kwarai da gaske. To shi yasa muke so duk yadda za a yi dai ƙarshen tuka tuka tik nan da ƙarfe 10:30 kowa ya tashi, don dama ba ma wuce 10:30 a wurin nan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato malam ya yi maganganu da dama waɗanda kawai ina ɗan son yi brushing nasu ne, sai dai in akwai masu tambaya da Allah ɗaya biyu, amma dai ba za a wuce 10:30 mu wannan insha Allah ta'ala. Wato wani abin mamaki ko wani abin sha'awa da yake ƙara ba mu mamaki shine ɗazu na yi wata magana, ina ganin yana da kyau sake yin irin ta. Na ce malam ya yi ta yin wasu maganganu, kai ka ce wani taro muka yi, ana magana dangane da wai hanyar da ya kamata a haɗa kai na malaman salafiya shine a kafa ƙungiya wadda za a kira ta ƙungiyar salafiya. Tuntuni ni ake kuka da ni na botsare, har wasu suka kafa wata makamanciya haka a garin nan, suka ce wai ni ne na kawo matsala. Ni ko matsalar na ce in dai ƙungiya ce ba zan shiga ba. Tunda na riga nazartar da wannan shawarar, kowa ya zo da ya shawarar shi sai in ce Allah ya ba da sa'a. To wai da ya je kuma ya samu matsala sai ya ce ai rashin shigata ne. To shigata shine zai ba da nasara. Na ji daɗin bayanin malam da farko da ya magana akan cewa mu ba ƙungiya ba ne. Ina jin na sha faɗin wannan maganar, amma malam akwai wani sirri ne. Ka san wani abu mamaki, a garinku ne aka fara nuna mana salafiya ƙungiya ce a Gusau. Na je wa'azi, an gama wa'azi a Gusau, sai na ji ana gabatar mana, aka ce ga Malam Lawali shine dai ake fatan ko za a naɗa zai zama shugaban ƙungiya, reshen ƙungiya na Gusau. Na ce to wace ƙungiya? Aka ce ƙungiyar salafiya. Wasu ashe tunaninsu a lokacin shi Albani shine shugaba na ƙasa, ya zo ya wa'azi ne sannan a kafa shugaban reshe. Ya ce musu mu ba ƙungiya ba ne. Sai suka yi ta mamaki, mu ba ƙungiya ba ne. Gashi malam ya tabbatar manhaji ne, salo ne na da'awa. Shine ba mu yarda da duk wani salo ba ne na duk wasu da suka biyo bayan sahabbai, sai na sahabbai din kawai. Don haka duk wani salo ba mu amince da shi ba sai salon sahabbai a komai. Ina fata an gane, insha Allah ta'ala. Amma ni wani abu da nake ƙara fahimta malam shine galibin mutane da mu muna faɗa musu gaskiya, muna cewa mu ba ƙungiya ba ne, amma sun ƙi yarda. Ni abin da nake fahimta, tsoro suke ji. Wanzami ba ya son jarfa ne. Duk waɗanda ka ji suna cewa ai kuma kun kafa ƙungiya, ai kuma kun kafa ƙungiya, tsoro suke ji. Saboda in ba tsoro ba, idan kafa ƙungiya alheri ne kai ka kafa, in wani ya zo zai kafa alheri, don me za ka ji tsoro? Idan kafa ƙungiya sharri ne, don me kai ka kafa? Ban ga dalilin da ya sa mutanen ƙungiya suke tsoron wai a kafa wata ƙungiya ba. Ni ban san dalili ba. Galibi za ka ga suna bayyana irin wannan tsoron. To akwai abin mamaki a ciki. Gaskiyar lamari muna nan yadda muka faɗi, mu ɗin ba ƙungiya ba ne. Amma wani abin sha'awa shine da'awa ce wadda in ka koyi ta ka iya ta, shikenan ka iya ta, kuma kanku ya haɗu. Duk wani taro da za a ce waɗannan malaman ƙungiyoyin ba suna da shugabannin malamai ba da sauransu, amma ana iya haɗe kan malaman su da kansu a rarraba yake, zagin junansu suke, sarar junansu suke. Mu abin da muka amince da shi shine ka je ka koyi da'awar ka iya ta, kawai sai a ji kanku ya haɗe. Ga maganganu malam ya ta faɗi tun safe, duk wanda yake sauraron mu zai ce wani taro muka yi. Amma na ce Allah ne ya shaida, haɗuwa ta ta ƙarshe da malam mu yi haɗuwa mu tattauna ko tun bara a Masjidul Khaif, bayan an dawo jifan shaidan, ga wani masallaci nan dama da kai. A nan muka haɗu da malam muka yi hira. Bana ma ba mu haɗu a haikin haiji ba. Ya ce yana ganin mu kafin mu idar da sallah, shikenan bai san inda muka yi ba. Na ce ranar da Malam Muhammad bin Usman ya fara zuwa Zaria wa'azi, ban ma taɓa sanin shi ba a lokacin, ban taɓa ganin shi ba, ko hoton shi ban taɓa gani ba. Sai da ya gama wa'azin tsaf, sai wani cikin ɗalibanmu sai miƙe cewa to abin da ya ba mu sha'awa shine muna da malami da ke karantar da mu wurin nan, Duk abubuwan da yake karantar da mu, sai gashi yau su ne Malam Muhammad bin Usman ya zo kamar maimaitawa iki. Ya ce kuma ba su taɓa ganin juna ba. To ya aka yi kai ya haɗu? Tun da nake da Malam Ja'afar fa, ina jin so uku ne ko so huɗu na taɓa haɗuwa da Malam Ja'afar. Na sha faɗan wannan magana ana. To amma kullum aka tayi sai a ce Albani da Ja'afar, Ja'afar da Albani. Gani yake kamar wasu tagwaye ne, kama haɗa baki muke. No, ba haka ba ne. Shine asalin haɗin kan. Asalin haɗin kan shine manufar ta haɗu. Amma duk yadda za ku je ku ce wai a zo a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, tun yaushe ake da'awar haɗin kan nan? Har yanzu sun kasa haɗa kan, sun kuma kasa cimma dukkan manufar da suke so. Kamar yadda ɗazu da safe aka yi magana 'yan Ikhwan, 'yan Brothers. 'Yan Brothers daban da 'yan Shi'a. Da yawancin mutane ba su sani ba, daga baya ne 'yan Brothers, saboda irin taɓargaza da suke a ciki, sai suka zama sun samar da platform, wato sun samar da kyakkyawar shimfiɗa ga Shi'a ta karɓu a cikinsu. Ina fata an gane. Saboda dukkan mutumin da ya aske sumashi, to ya fi kowa dacewar hoda ta samu mashiga ta zauna a kan shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka gaskiyar lamari, abin da yake faruwa, 'yan Brothers daban, 'yan Shi'a daban. Malaye maganar su da safe, kuma yanzu ya sake cewa duk hayaniyar da suke akan cewa kafa gwamnati, kafa gwamnati, kafa gwamnati, har yau babu 'yan Brothers ƙwaya ɗaya a duniya da suka kafa koda gwamnatin ƙaramar hukuma ce. Duk da suka zo suka gama kafirta gwamnatocin duniya kakabca nake a nan ne muku tarihin Hassan al-Hudaibi, shugaban Ikhwanul Muslimuna, wanda suka fara suka ce kaza kafiri ne, malaman kafirai ne, sarakunan kafirai ne, gwamnatin kafirai ce, kowa ma kafiri ne a ƙasar Masar. Yana kurkuku ya aika musu cewa a du'atun la qudatun, ya nuna musu kuskuren abin. Ƙarshe shi ma so kafirta shi suka yi gaba. Duk da aka gama wannan hayaniyar, yanzu me ya faru? Sai kuma suka dawo suna shiga cikin gwamnatocin dimokuraɗiyya, suna tsayawa kuma suna shiga wuri mafi haɗari da su suka faɗi da bakinsu, shine barlaman, shine Senate da ainihin House of Reps da House of Assembly. Duk menene ya ja musu wannan hayaniyar? Kaucewa daga sabilul mu'minina. Don haka duk su je nan su rakimo nan, su shiga rikici nan, a haɗa faɗa nan, a yi hayaniya nan, a ɗaura tuta nan, a yi zanga-zanga, duk abin da da'awar ta ƙare a kai kenan. Irin waɗannan mutanen duk wata ɓata in ta zo za su shige ta. To ina so ku gane, malam, akwai wani bala'i wanda ban san ko malam ya faɗaka da shi ba ko don ba ku da shi wajejen ku da makamantansu. Tsakanin Kano da nan Zaria akwai wasu fitsararru suna nan. Su kuma waɗannan mutanen sharrinsu ya fi sharrin 'yan Ikhwan. Waɗannan mutanen su ake kira 'yan Umma. Waɗannan mutanen sharrinsu ya fi sharrin 'yan Ikhwan. Su kuma su ne gwanayen zagewa akan magana haɗin kan musulmi. Matsalolin musulmi a yau sun faru ne saboda musulmi ba su karanta physics ba, ba su karanta chemistry ba, ba su karanta science ba. Su ɗin nan in ka same su, babu irin professor da babu a cikinsu, amma har yanzu sun kasa samar da solution ga problems ɗin musulmi. Akwai professor a mechanical engineering cikinsu, akwai chemical engineering, akwai pharmaceutical, akwai professor a komai a cikinsu. Suna zargin cewa matsalar musulmi a yau ita ce saboda musulmi ba su da gogaggun 'yan boko. To su kuma cikinsu duk 'yan boko ne. Ta nake matsala ta ƙare? Koko jama'a? Amma har yanzu sun kasa maganin matsalar kansu. Sannan waɗannan mutanen sun fi kowa ƙin da'awar sunna. Matasa waɗanda ke bin manhajin salafiya Zaria da Kano, sai kun yi taka tsantsan, domin sharrin waɗannan yana tafe tare da sharrin 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram zuwa suke su ce mu amma ma 'yan salafiya ne, mu ne ma 'yan salafiya. Su Ja'afar ba 'yan salafiya ba ne, malaman gwamnati ne. Da haka suka yaudari da yawa daga cikin ɗaliban Ahlus Sunna cewa su ne ma 'yan salafiya. Ko waɗannan ma suka zo su ce ai mu ma Ahlus Sunna ne, mu ma Qur'ani da sunna muke hujja da shi. Sai su ɗibo maka littafan Qardawi da sauransu. Na'am, su Qardawi duk 'yan Ahlus Sunnati ne. Na ce 'yan Ahlus Sunnati, amma ba manhajin salaf suke bi ba. Ba haka suke cewa ba? Yo kowane ɗan Jack and Harry, ɗan ma hadba dabban ya tashi me yake cewa? Sai ce shi ma ɗan salafiya ne, shi ma ɗan Ahlus Sunna ne. Amma dukkan mutumin da ya ce shi kaza ne, shi ɗin ne. To don haka matasa sai kun yi taka tsantsan da ire-iren waɗannan, waɗanda kullun tunaninsu Shine duk inda suka zo suka samu wata tafiya ta Ahlus Sunna, su ba sa iya kawwanar da komai, ba sa iya assasa wata tafiya. Suna gefe guda ne, su kawai suna analyzing kurakurai ne. Ai da'awa kaza tana da kuskure kaza, wane bai iya kaza ba, wane bai iya kaza ba, wane bai iya kaza ba. Su su fito su faɗi yaya ake yin asalin abin ba za su iya ba, sai dai su fito su saka matsala a cikin kowace da'awa. Matasa da ke bin manhajin salaf, sai kun yi taka tsantsan da waɗannan mutane da ake kiransu 'yan umma. Kullum magana su suna son ne a samar da haɗin kan musulmi, a daina wa'azozin da za a raba kan musulmi, a daina kaza, kamar bayanan da kai da safe malam, irin 'yan Jama'atu Tabligh, cewa mun gano cewa magana akan aƙida yana raba kan musulmi, mun gano cewa magana akan cewa sunna to laziminta kuma sai an ce bid'a, to shi ma zai raba kan musulmi. Dan girman Allah, yaushe za a yi haɗin kai da sarkin barayi da kwamishinan 'yan sanda? Kuma kullum sarkin barayi ya rinka cewa mu abin da ba ma so a rinka cewa wasu barayi ne, abin da ya kamata a haɗa kai, ƙasa ta zauna lafiya, duk abin ma da mutum yake yi a dai zo a tafi. Kwamishinan 'yan sanda zai yadda da wannan taron? Wannan shine abin da yake faruwa jama'a. Abin da na taɓa gaya wani area commander kenan lokacin 1995 da muka yi rikici da wasu 'yan ɗariƙa, aka je aka ce da Allah a je a yi wa'azi a zauna lafiya. Na ce a'a, tsaya, me kake nufi da zaman lafiya? Kai magana kan ɗariƙa? Na ce to ko Tijjani ne ya zo gaba na sai na magana ɗariƙa. So da haka sai na ce mishi kamar fa kai ne da ɓarawo. Na ce kai dan baka san abin da na sani game da waɗannan ba ne. Na duba Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu, na ce wannan gashi nan shehunan ɗariƙa ne ke kwana da matan shi suna cire musu gashin munkiri, tun ina yaro ake haka a muciya. Sai sun ku da kai to bala awalo, mu da mu zauna lafiya da ku. Shi Alhaji Hamisu zai ce wai wai da a zauna lafiya, wai Malam Awalu, ko ina aka ce mishi sunana Malam Awalu. Na ce mishi Alhaji, ba a cire gashin munkiri gidanka ba? Ya sun koyar da kai. To wai waɗannan mutanen wai suna wannan shigantakar, wai shine sai a ce wai a zo a yi burin burin kanka da burin yaudara a tafi tare. A'a, mu ba kasara muke so ba jama'a. Sanda su Malam Musa suka samu wannan wuri za su gina masallaci, wacce dariya ce ba a yi musu ba cewa a ga yadda za su gina? Har wucewa ake ana kallo ana dariya fa, ana cewa a ga yadda za su gina. Waɗannan yaran me suke da shi? Ba mu da komai, amma gashi Allah ya gina mana. Dama ba Allah muka ce ba? To me kuke tunani? Menene kuke tunanin cewa mutane nawa ne suka fi mu yawa a garin nan? Wasu ko tabarmar limamin su ba su sake ba tun shekara 30 har yau. Tabarmar da limamin su yake sallah sun kasa sake, ba masallacin ba, amma fa suna da yawa. So da haka ku daina tunanin ba da yawa ake wannan aikin ba. Tabarakallazi biyadihi mulku, sai ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. We need the best quality of job. Aiki ake so nagari, nagari kuma shine bin sunna. Bayan wannan duk ɓatacce ne. Saboda haka ku daina tunanin alkafara, nagarta muke so. Dan yana daga abin da yake ruɗan matasa da yawa. Sai a ce to yanzu abin da muke cewa, ku nawa ne a Najeriya, kuma wanne irin canji za ku iya akan haka? Na aje mota ta a wani airport, na yi tafiya, na da zan ɗauka, suka ce sai in biya kuɗi. Na ce zan biya, a bani receipt. Sai aka ce ba receipt. Na ce ba zan biya ba. Aka yi duk yadda za a yi, na ce no, ba zan biya ba. To dan ba da wani abu. Na ce ko ɗaya ba zan bayar ba. Na ce amma duk abin da ake biya airport ɗin Najeriya na sani, a faɗa min, amma a bani receipt zan bayar. Shine aka kira shugabansu kaza kaza. To yanzu wai ranka ya daɗe, irin ku masu wannan ra'ayi, yanzu wannan irin gyara kuke? Na ce look, na ce maka na zo gyara, ka bani receipt in baka kuɗi. In ba haka ba wannan lokacin ka bata min, na kai ka kotu zaka biya ni. Yawa, dan in kuɗi kake nema kaɗan, ni manya nake nema. To kullum abin da suke barazana kenan, irin kuɗin nan da kuke cewa za ku gyara, irin ku guda nawa ne? Ko yau mako guda wani ya gaya min haka a Abuja. An yi an yi in ba da cin hanci za a fitar min da kuɗi na, amma na ce a'a. Na ce ba da cin hanci na neme su ba, kuma cin hanci ba zai fitar da su ba. Sai wani ce to amma yanzu don girman Allah shekara nawa? Na ce no, ba matsala. Ran da suka zama due a fitar da su ba cin hanci za a fitar. Ice a'a, ai wannan abu dai. Na ce mishi no, babu, kaka damu.
Ran da suka cancanta a fitar za a fita, amma ba za a ba da komai ba. To kullum matsalar da ake mana barazana kenan a cikin harkar aƙida, cewa ku nawa ne a Zaria, a Najeriya ku nawa ne? Wai sai a ce wai yanzu kamar Abubakar Gumi, wai wani impact ya samar? Waɗannan fitsararrun 'yan Boko Haram su suke faɗin haka. Wani fitsararre da dattijan nan gashi shi yake bani labari, har sai da na je na kwana a Kaduna na jiyo kunne na, na tattara kasusuwan shi, na fitar mai da profile guda fa. Shine wayan zai dawo ya haɗe da mutanen ƙungiya, wai na cewa shi bai wannan aƙida ba. Dattijan nan shaida ne, kusa da gidan shi suke wa'azin. Yana buɗe baki yana zagin Malam Abubakar Gumi, yana cewa har Abubakar Gumi ya mutu me ya tsinana? Ya mutu mutuwar banza, bai yi jihadi ba. Amma wai yanzu da ya ji Boko Haram ta lalace sai ya fito ya marmaza ya ce a'a, shi wai dan ƙungiyar Izala ne. Kuma ƙungiyar Izala su kuma suka karɓe shi suka saka shi cikin su. Har nan sun yi yawon wa'azi, suna ta wa'azi, shikenan suna shi nasu ne. Amma kasusuwan shi guda 17, muna karatu dattijan nan ya faɗi maganar. Kun san ba ma wasa da bayani ne. Aka tashi karatu shikenan sadam na tafi Kaduna, kwana ne na jiya wa kunne na, na je na samu kasusuwan na tattara. Sai ga shi wai ya zo yana cewa shi a ina ita taɓa bin wannan aƙidar. Amma a kaset 17 ɗin nan ɗaya ne inda bai ambaci sunan Malam Bakar Gumi ya zindima mishi zagi ba, cewa wai wannan da'awar me aka tsinana. A yanzu nan akwai ɓurɓushi waɗanda suka tayi suka koma irin wannan, saboda suna nan suna irin wannan da'awar har yanzu a garin nan a cikin Zaria. Me suke cewa? Wannan da'awa da kullum Albani yake cewa a gyara aƙida, hadisi ya inganta, wannan matsala ba ingantacciya ba ce, wannan kaza. Da yaushe za a addini haka? A ce komai sai an ce ga kaza ga kaza, a tarkata kawai a tafin an yi jihadi a ware, irin abin da kake faɗin. Amma kuma ƙungiyar Izalan garin nan ta amshe su, sai daga baya kuma sai su ce wai ai kuskure ne kenan in ta kwaɓe ko. To Allah dai maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka Kukan Kurciya jawabi ne. Malam ya yi magana wadda ta bani sha'awa dangane da maganar Ɗan Fodiyo da kalmar salaf, da Malam Bakar Gumi da kalmar salaf, da mai risala da kalmar salaf. Wannan magana ma mun taɓa yin ta anan. Har na ce ai ni wata ran malam na haɗa project da nake ne na aikin tattara littafan Ɗan Fodiyo, sai na sa wa kwamfutar ta nemo min duk inda kalmar salaf take. Dubunnan kalmomi ne ga sunan, kowane littafi na Ɗan Fodiyo, na faɗi maganan nan ana, kowane littafi na Ɗan Fodiyo sai da Ɗan Fodiyo ya amfani da kalmar salaf. Amma kamar yadda ka faɗi ya faru, ni ma nan mun haɗu da wani babban alƙali a garin nan, ɗan ɗariƙa ne, muka haɗu da shi a Abuja. Sai ce shi yana ta jin wai ina cewa salaf, shi fa bai taɓa jin kalmar nan ba fa. Na ce baka taɓa jin ta ba? Ya ce eh. Na ce ka amma malam akwai abin mamaki. Ya ce kuma ka ce dole sai abu salaf, shi salaf ɗin menene? Na ce amma malam kai kake faɗin haka? Eh. Na ce gaskiyar lamari risala ce ta faɗi. Risalan nan, risalan nan, kun san abin mamaki? Muna magana a gidan mai ne muka haɗu, ya zauna yana hutawa, yana da risala a mota, amma bai san ta faɗi ba. Amma su suke yawon kamfen ɗin su da fiƙihu suke aiki. Waɗannan 'yan damfara fa mu ne maganin su fa. Dan aka yi abu za a ce a zo a yi ƙure, amma irin yadda su Malam Sa'idu suke musu aka rama kalla, no, galibin su fa ba wanda ya karatu ya wuce Ishmawi fa. Duk ƙarya suke cewa sun yi fiƙihu, ƙarya suke yi. In ba haka ba ga malam da kanshi yana tabbatar da ga wani nan shi ma ya je ya ce ya duba risalan ma, shi wannan shi ya fi ɓata, ya duba risalan ma bai gani ba, ya duba risalan ma fa bai gani ba. Ina fata an gane. Kamata yi sai ka buɗo risala ka ce gashi, sai ka ce amma malam ba ku ce kun san risala ba? Wannan ya nuna baka san risala ba, dama ƙarya kake yi. Ai ƙwarai da gaske jama'a, ɗan bidi'a ba shi da wata kima, ba shi da wata kima. Kuma duk inda ka ba shi wani kwarjini ko dama yake nema ta rusa ka. Saboda haka duk wannan tabajjud da zaka ji wai wasu munafukan cikin waɗanda ke cewa kansu ahli sunna, ka dubi wani dan bid'a kana cewa ai malami na ne, ai shi daura uwa ta aure, yau ba sai kwance ba kai kuma ka koma lahira? Ko kuwa wani tabajjud za ku yi da su? Ba wani tabajjud za ku yi da su. Ba su da wata minna a kanmu, ba su da wata minna a kanmu. Saboda haka wannan matsala abin mamaki ne a ce da yawa wai mutane suna cewa wai ba su san salaf ba. Ga kalmar nan a cikin ko'ina birjik cikin ƙur'ani, hadisai, fiƙihu da sauransu.
Sannan ga kalmar nan da malam yake cewa Malam Abubakar Gumi ga abin da ya amfani da ita kenan, ya ce dangane da aƙidar siffofi da sunayen Allah, to na bi aƙidar salafiya a ciki. Mutanen da suke cewa sun fi son Malam Abubakar Gumi fiye da kowa a ƙasar nan su ne mutanen ƙungiyoyi, amma aka yi magana sai su ce sam ba abin da ya shafe su da wata salafiya, kuma suna cewa suna karatun Raddul Azhan. To ita ma amsa akan haka shine ƙarya ne, ba Raddul Azhan ɗin suke karantawa ba. Dan ya kamata za a karanta littafi, haƙƙi na farko ka karanta muƙaddimar shi. A muƙaddima malam ya faɗi wannan, a khatima. To me ya kamata ka karanta muƙaddimar shi, ka karanta khatimar shi, ko kuma mafi ƙarancin abin da ya kamata ka yi wa littafi shine me? Ga malamin da ka zauna da shi ya zan kai mishi kyakkyawan sani. Yanzu dan girman Allah, waɗanda ke da'awar sun yi karatu gaban Abubakar Gumi kuma su dawo suna sukar aƙida ko manhajin salaf da nufin cewa wai ba su taɓa jin wannan abun ba, tsakani da Allah sun yi wa Malam Abubakar Gumi adalci? To duk wannan yana daga cikin sharrin son zuciya da yake samun mutane. To sa'an nan sai matsalolin musulmi a yau. Matsalolin nan na musulmi a yau, malam di ya farfasa mana tunanin duk waɗannan 'yan bidi'a. Amma matsalar musulmi a yau ita ce su da kansu ne matsala. Su dawo hanyar Allah, su bar abin da Allah ya hana, shi kenan matsalar su za ta ƙare. Duk abin da suke ganin ya gagare su, Allah kuma gagara ba dan gagararru ne, al'azizu ne, zai buwayi wannan abu ya rage shi kenan. In ba haka ba, waɗancan da suke cewa karanta jaridu da sauransu shine mafita, kamar yadda malam ya kawo, suna karanta jaridun ko ba sa karantawa? Suna buɗe tashoshin ko ba sa buɗewa? Duk in suka gama gaba ɗaya suka zo suka ruɗa ƙwaƙwalwan matasa, yau a Falastinu an kashe wata mata, yau a Afghanistan an yi kaza, Allahu akbar, wallahu, wani ya suma ya faɗi ya tumai tashi. Duk su gama wannan hayaniyar, menene suka kawo sassaucin bala'in da ke faruwa a Falastinu? Ba abin da ya faru. Bana mashhur ya bani wani littafi da yana na ɗaki. Daga cikin bidi'o'in da suka kirkiro shine saboda hisar ɗin da aka yi wa Gaza, cewa wai a yi azumi. Ba suna kawo irin wannan ba? Da hanya ba sai su ce a yi azumi. A ina ne aka ce bala'i kaza ya samu a yi azumi? Ramadan aka ce a yi azumi, ko Ashura da Tasu'a, ko ranar Litinin da Alhamis, ko makamantan haka. Amma kawai da zaran wani abu ya faru irin rikicin nan na Jos, sai su ce wai musulmi su rinka yin azumi, wai a yi azumin kwana 3. Kwana 3 wa za a yi wa? Idan Allah ne ka kawo Ƙur'ani, in hadisi ne ka kawo daga Annabi. In ba haka ba, kai za a yi wa azumin? To wanda da ya maka azumi ya zama mushriki. Ya kamata mutane su faɗaka. Hakikanin al'amari, abin da ake so mutane su mayar da shi ma'auni shine Alkur'ani da Sunna. Sannan kuma sai maganar da malam yayi shine ana yin maganganu a rinka ana auna da rayuwa Annabi ta kasance. Yanzu waɗannan da suke kawo hamasa cewa an yi kaza, an yi kaza, ba sa auna yaya rayuwa Annabi ta kasance. Na ji daɗin magana da malam ya auna mana yadda rayuwarmu take, da cewa yanzu rayuwar ta yi kama da zaman Makka. Ina ce wannan magana na yi mana ita anan, na ce ku yi haƙuri, yanzu ai ta karantar da ku aƙida, ai ta karantar da ku manhaji, ku fahimci ina aka dosa tukuna. A'a, sai wani ɗan hamasa sai ya tashi ya ce ana kashe musulmin a Plateau, ana kaza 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 kaza. Yanzu ko ran nan haka wani ya rubuto, ana kashe musulmi a Plateau, ku kawo mana mafita. To mecece mafitar? Kisan da ake wa musulmi a Plateau ya kai irin kisan da aka rinka wa alarmomi mahaddata Alkur'ani a zamanin Manzan Allah ne? Amma da suka zo suka samu Annabi suka ce, baka ganin abin da ake mana? Baka ganin kaza, baka ganin kaza? Annabi kabbara ya ce, Allahu akbar, ku tashi mu je ai shahada. Ina? Amma yanzu abin da yake faruwa, matasan ne suke ingizo wasu malamai. Ala gafata mala, ya kamata fa ku kira mu kuma mu ansa. Ka ji wawa, ku kira wai mu mu ansa. Kiran sallah ne zai yi koko me? Ya kamata ku fahimta jama'a. Kuma malamai dole ne su natsu, ya zama ku kuke jagoranci, ba ɗaliban ne ke jagorancin ku ba. Wannan irin hamasa ca nake sai da ta kai so da dama ina magana akan sulhin Hudaybiya, ina muku magana irin abin da Umar ya ɗauki zafi lokacin da Manzan Allah ya bi ta Umar, me za a shiga? Za a shiga a yi shahada ko? Amma Allah bai ce a tafi a yi shahada gaba ɗaya ba, cewa wa yattakhidha minkum shuhada, daga cikin ku ake son a samu shuhada, ba wai dukan ku kuje ku narke ba. Ina fata an gane. Hatta matakan jihadi din mai muka ce? Muka ce ga matakan da ake bi wajen jihadi. Ina jin wajen shekara 15 da ta wuce a unguwar Magume ta su mai shago, sai da ne wata magana a menene jihadi ko? Eh, Jihadi da matakan shi, sai da na kawo yaya matakan jihadi suke, waɗanne matakai ne na jihadi. A laccata da ne na sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne, sai da na kawo waɗanne matakai Ɗan Fodiyo ya biye jihadi, waɗanne matakai Annabi ya biye jihadi. Amma yanzu sai wani sai ya buɗe maka Ƙur'ani, sai ya ce ga aya ta ce wa qatilul mushrikina kafatan, shi da ita ya fara, shi kuma Allah ba da ita ya fara ba. To asalin batar shi ne kaucewa tafarkin Allah da manzon shi. Wannan shi ne gwagwarmayar da ake matasa su fahimta. Duk ayar da ka karanta, duk hadisin da ka karanta, dubi yaya ne magabata suka fahimce shi, suka yi aiki da shi, shine daidai. Naka sharri ne, ka bar shi. Kwanaki aka kawo magana hijira, muna karatu na Umdatul Ahkam da makamantansu ko ina ne a can. Waɗannan da suke cewa a yi hijira, a yi kaza, na ce a duba mana in ma hijirar ce, shi Annabi daga gari ne ya yi hijirar zuwa daji? Yanzu duk mutumin da ya tashi sai ce Annabi ya ce lokaci zai zo mutum ya keɓe 'yan awakin shi ya koma daji, ya fi mishi alheri. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira daga ina zuwa ina? Kuma Annabi ya bar Makka ne akan yana son barin Makka ko zaman ne ya gagara? Zaman ne ya gagara. Sai nake cewa yanzu nan jama'a, Zariyar nan ta gagare mu mu zauna ne? Najeriya nan ta gagare mu mu zauna? Sannan muna da'awa, ana amsa ko ba amsawa? Kashi 80% jama'a, da'awar Ahlus Sunna ita ce take tafiya a Najeriya. Ɗazu mala yake faɗin abin, duk inda ka ji wani kaset yana yawo ana karɓan shi, na suwaye? Duk wani ɗan bid'a da ka ji ya taso ya daina firgita ka, ba shi shekara 2 sai ka ji ya yi lip. Nan na dawo yau da fa kuke gaya min wani maraya ne ko mai uba yaya ike, shikenan duk kun gigice. Sai ce menene? Ku ja bakin ku shiru. Ina labarin shi yanzu? Babu. To amma matsalar ita ce kun kasa gane sirrin yadda ake tafiyar. Duk wanda ya taso sai ku ce sai kun kula shi. Lokacin da Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi ya taso yana wautar shi, me kuka so? A kula shi. Yanzu da aka yi shiru, waɗanda suka gayyato shi su ne su Abubakar Ikara. Abubakar Ikara da kanshi ya ɗibi mutane suka je can Fesalko suna taro. Ya ce kaga yaron banza, yaron wofi, mun ɗibo ruwan zafi ashe mun zuba a kanmu. Shi kenan fa, ƙarshen wasan kenan. Kuma su kuma suka gayyato shi. Duk wata hayaniya da zaka ji ta taso, kar ta canza tafiyar ku. Kullum sai na faɗa mana nan. Amma akwai waɗanda daga wurin nan aibin da suke gani na da'awanmu shine, me yasa duk wata hayaniya da ta taso ba za mu sa baki ba? Yau mu ma mun zama mashirmanta kenan. Dole ne muna yin abin ne da natsuwa. Abin da ya dace mu sa baki, mu sa baki. Abin da bai dace ba fa, mu bashi shi da kanshi ya kashe kanshi da kanshi. Don haka jama'a, ku kiyaye waɗannan maganganu da kyau. Daga cikin matsalolin musulmi ɗin nan da suke kawowa shine musulmi sun kansu a halin rauni a irin wannan rayuwa. Abin da kawai zai kawo musu ƙarfi shine ainihin a haɗa kai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kai mafi kusanci shine wanda Dr. Ahmad ya tayar ko tsakanin Izala Kaduna da Izala Jos. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka kasa haɗa kan waɗannan mutanen guda biyu, waɗanda kashi 99 har yanzu kowanne yana kan abin da ake akai tun farko, abu ɗaya ne ya raba su. Abu ɗaya ne ya raba su, shine matsalar siyasa, matsalar shugabanci. Amma asalin me ya raba su? Laya wani ya ce ta halatta. To in ka kasa kan haɗa kan waɗannan, yaushe za ka iya haɗa ko kan ɗan ɗariƙa mai hajijiya ka haɗa shi da wanda yake jajjaga? Ba za ka iya haɗa su ba. Wannan hajijiya yake haka, yana gaba ɗaya ya shiga cikin wata hadara wadda ba irin wannan, kuma kaɗawa yake sama da ƙasa. Waɗannan 'yan Ƙadiriya masu buga mandiri da waɗannan waɗanda su kuma 'yan faila, yaushe za ka iya haɗa su? Don haka ku duba taron haɗin kan da aka yi na Dr. Ahmad, da ya aka tashi. Ku je ku ga ƙasar ɗin, ku ga yadda Malam Abubakar Giro tare shi aka rinka yi. Duka zai kai, tashi zai bar wurin, oho, amma tare shi aka rinka yi. Na baro Yola ina tahowa, na tsaya na yi sallar Juma'a a wani masallaci na mutanen Izalan Jos fa, sai na ji kawai wani ya miƙe yana cewa duk wanda ya je taron nan ya kafurta. Sai na ce kai, wannan fatawa tana da ƙarfi. Sai ne gaba. Sai da na zo wani gari nake tambaya wasu, wai wane taro ne? Aka ce taron haɗin kai. Na ce amma har ya kai wanda ya je ya kafirta? Na ce kai, mutanen nan suna da karatu. Sai ne gaba. Ka gani?
Abin da nake cewa jama'a, in ka kasa haɗa kan izalar Kaduna da izalar Jos, yaushe kake tunanin za ka iya haɗe kan musulmin Najeriya? So da haka ka yi da'awa, ka koyar da mutane 'yan kaɗan ɗin nan addinin da yake gaskiya ko, wallahi za a kai ga nasara, saboda mun ga an gwada ta yi aiki. A nan ƙasan ma an gwada ta yi aiki. Ɗan Fodiyo ya tashi yana karantarwa, 'yan ƙwara ne mutanen, ana ganin kama a kame su duk a yanke su, amma da yake an bi hanyar da ta dace wajen da'awar, sai da aka yi nasara ko ba a yi nasara ba? Haka al'amarin yake dangane da ko'ina ake tafiyar jama'a. Inda duk aka tsaya aka bi tsari, za a yi nasara. Na haka ku daina tunanin wai sai mun haɗa kai da wasu, sai a ce wai malaman ahli sunna wai su rinka yin taro domin su haɗe kai. Wai abin da ake tunani, wai an yi taron wai a rinka fatawa ɗaya, a rinka kaza, a rinka kaza, a rinka kaza, a rinka kaza. Kuma ku nan matasan salafiya ku ake wa wayau. Lokacin da ake ganin ba wata albarka, ba wani maiko tattare da ku, ca nake kora ku ake a makarantu da masallatai. Yanzu da ga kun yi karatu kun fara maiko, shine ake cewa ku zo a haɗe. Ba ku da wayau ne, an mai da ku yara ne ƙanana. A lokutan baya makarantun islamiyya nawa aka kore ku? Masallatai nawa aka kore ku? To yanzu kuma sai a ce to an ce ku zo a tafi tare, kun ki. Me yasa? An ga kana sa shadda yau, ba zan sa Alhaji Murtala ne suke kada maka zangafir ba. Zangafir ne ko ba ba? Na fata an gane. Ka shekara 3 kana sa rigar ka ta koɗe, sai ka ba da naira 350 su kada maka, shikenan. Sai a ce to ku zo a haɗa kai mana. Ana ganin ka zama wani sanata ne. Ba san duk zangafir ba ne da baba kawai. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To daga ƙarshe malam, gaskiya saboda Allah muna godiya, Allah ya saka da alheri. Amma ni barin ɗago wata matsala. Ɗazu wani ya rubuto takarda, gaskiya saboda Allah ni ya wakilce ni ne, don haka na ji daɗin karanta takardar, cewa in zai yiwu malam ya bamu ko da a wata ko a shekara ya rinka kawo mana ziyara. Wato idan a da ne ba za mu iya neman wannan alfarmar ba saboda dalili biyu. Na farko, dukkanin abin da ya zama ana tafi ba da wani tsari ba, to abin ba zai tafi ba. A lokutan baya da muke tafiya, gaskiya saboda ni kaina da nake tsara waɗannan abubuwa ba zaune nake a garin ba, saboda haka nake tsoron ka a shirya wani abu ne ba a zaune nake ba. Yanzu kuwa daram dam a garin nake, babu matsala insha Allah. Matsala ta biyu, gaskiya a da ba mu da makar, a da ba mu da wuri wanda yake na ta 'yan jarida na dindindin. To yanzu ko muna da wuri na dindindin, daram dam dam, ba mu da matsala. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan malam, gaskiya saboda Allah muna fatar kamar yadda ka amsa mana ɗinnan, duk da ɗazu a gurguje ne, to ka tabbatar mana da cewa ko in a wata ɗin ne, ko in a wata biyu ne, ko duk lokacin da ka samu munasaba, ko kuma duk lokacin da kai wata tafiya ka taho za ka wuce Zaria, in ka ga akwai nishaɗantuwar ka biyo, to kawai za ka yi mana waya ne, ba wai dan wani abu ba, sai dan kawai mu tara jama'a. Amma wurinmu mu yana nan a shirye, wurinmu ne halak malak, ba na aro ba ne, ba mu da matsala. Don haka ko da daddare, ko da rana, ko da safe, ko ƙarfe 2 na dare, kai ko tsakar dare ka zo malam, akwai mutane a wurin, za a marabce ka, a sauke ka, a sanar da jama'a. In aka yi sallah asuba, jama'a yau Malam Sa'idu ya iso garin nan, bayan magariba da isha za a yi wa'azi, ko bayan sallar isha ko makamantan haka. Ba mu da matsala ko misƙala zarrati. In ya kasance wani littafi ne za ka duba a sanya karatun shi, duk dai yadda ka tsara malam, mun bar maka a hannunka da duk yadda ka tsara insha Allahu ta'ala. Domin gaskiya saboda Allah, ɗalibai bayan suna so, to suna buƙatar su samu malamin da zai ɗora su a kan ilimi da da'awa, ba hayaniya ba. Gaskiya saboda Allah, saboda duk wanda ka gani nan ƙarshen ta victim ne, wato ya sha wata hayaniya ne ya gaji, shi yasa ya gudo nan. Na fata an gane. Saboda haka kowa ɗanɗana hayaniyar ya gaji. Wani aboki nake da shi a Lagos, na ce kuna da ƙungiyoyi a nan? Ya ce sosai kuwa. Na ce kai ma ka taɓa shiga? Ya ce so many. Na ce kama guda nawa? Ya ce ya shiga ƙungiya ta fi 17. Ya ce ya gaji ne yanzu. Na ce ka gaji? Ya ce shi yasa na dawo salaf, there is no trouble in salaf. Ya ce ƙungiyoyi fiye da 17 ya gaji. Sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 haulan la abalaka yas'ami.
Gaskiya yanzu ba abin da ɗalibai suke so sai a gina su akan karatu. Duk wata hayaniya da duk wata hargowa, kowa da ya ga 'yan a tashi a kaddamar da jihadin, gasu nan su ne su Muhammad Yusuf ko sun yi mutuwar kare a saura. Don haka gaskiyar lamari abin da muke gani, malam, a tabbatar mana da wannan ainihin abin nan ɗin. Ba za mu so yadda za ka yi abin a kuntace ba. Kaka ɗauka kanka alkawarin cewa duk wata. A'a, za ka iya aje abin ma duk lokacin da ka samu sarari kawai ka bugo waya cewa za ka taho lokaci kaza, ka sa rana, ka sa lokaci, ka sa taken wa'azi da makamantansu. Duk wannan muna maraba da wannan ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka. Kamar yadda muka ce jama'a, gaskiya ba mu so a tsawaita da yawa, don tun ɗazu ɗin ya ɗan yi maganar gajiya, don shi ya tuƙo mota ɗin kuma shi zai sake tuƙa mota in za su tafi. To za su je yanzu su ɗan shakata insha Allahu ta'ala, sa'an nan kuma in Allah ya kai mu su kama ainihin hanya. Da wannan muke cewa jama'ar musulmi mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai ga wasu 'yan tambayoyi waɗanda nake ganin yaya za a yi. Ai malam, ina ganin tambaya da ɗan alaƙa ne gaskiya malam. Wannan yake bin tafarkin salaf na nufin kar mutum ya shiga wata ƙungiya? Mana yanzu kamar ni Albani, yanzu ina son in shiga Izala ta Jos ko ta Kaduna, ko ina son in shiga Fitiyanu, amma ina nan a salaf, in zama salaf stroke Fitiyanu ko salaf stroke Izala, malam yaya? A kai wa'azi malam, ni ka amsa ta malam. Ya bismillah malam. Ni ina ganin galibin mutum ya lazimta wa kanshi bin tafarkin salaf ya fi mai zaman lafiya kai joni da wata ƙungiya. Dan in ka joni din, ƙarshen ta an je dan abubuwan ma da ka amince da shi kake ganin za ka yi sassauci, za a iya aiko da kara daga uwa ƙungiya cewa an dakatar da wannan abun. To kaga akwai matsala. A ce daga yau ƙungiya ta ce ka a sake runguma hannu a sallah. Ga ce dalili, a ce uwar ƙungiya ce ta faɗi, wanda ya saba ya ridda. Ina fata an gane. To kaga akwai matsala. Don haka gaskiya akwai tufka da warwara ga duk wanda yake bin tafarkin salaf in ya shiga wata ƙungiya. Amma ina so ku bambance, akwai bambanci tsakanin ƙungiya da kuma al'amalul jama'i. Al'amalul jama'i shine at-ta'awun alal birri wat taqwa. Yanzu abin da muke a Darul Hadisi, mu ba ƙungiya ba ne, amma al'amari ya tashi, wane kawo bulo 10, wane kawo bulo 10, wane kawo bulo 10, abi a gina masallaci ko makaranta. To wannan kun ga aiki ne wanda musulunci bai hana wannan ba. Amma ƙungiya ita ce aba ce da za ka yi mata rijista, ka sa mata suna, ka ce duk wanda bai shiga cikinta ba ya zama kafiri ko ya zama dan bid'a, wanda kuma ya shiga cikinta shine ya samu ainihin alfalahu wan najahu. Ina fata an gane. Wannan yana magana dangane da wannan ainihin muzakkira da malam ya riƙe cewa ya za a same ta. Malam mana alkawarin dama zai ban mana ita. To insha Allahu ta'ala za a ainihin samarwa da jama'a ita, kowa zai same ta insha Allahu ta'ala. Ina fata an gane. In Allah so babu matsala, kowa zai same ta. Za a zo da ita hannun gaban masallaci ana sai da ita insha Allahu ta'ala. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Amma ni dai na so malam ya dan cike mana da dan wani ta'aliki ko da na minti 1 ne. To shi kenan insha Allah ta'ala. Jama'a musulmi, mune muku fatan alkhairi ko mune wa kanmu gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Ɗaliban Darul Hadith a saurara, dukkan ɗaliban Darul Hadith banda mata, duk ɗaliban Darul Hadith gobe ajin nahau da Malam Kabiru yake musu a daidai wannan lokaci, to muna neman su su zo gaba ɗaya. Za mu tattauna wasu matsaloli ne insha Allah ta'ala don samar da wasu matsalolin da kuma suke na ci gaba ne. Don haka gobe babu karatu, amma fa wannan taron ba a ɗauke kowa ba, lallai kowa zai zo. Dukkan ɗaliban Darul Hadith insha Allah gobe tsakanin magariba da isha, kamar yadda yau suka zo wurin wa'azin nan, to muna son kowa ya salla magariba a wurin insha Allah ta'ala. Jama'a mu ne muku fatan alkhairi, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A malam, to ai ga wannan kudan shato. Eh, a bismillah malam. Ai malam, jama'a ma yanzu kafin ku eh.